بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفكره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ‘Yan musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun sani cewa muna cikin suratu Ala Imran, kuma mun san abin da sura take karantaswa. To, thumma zakara, sai Ubangiji ya ambaci wato wata kisa mai bayyana yadda kaifa yujibu Allahu du'a, yadda Allah ke amsa addu'a min ibadihi as-salihin, daga bayinsa na ƙwarai. Wato sai Allah ya ce inna Allah
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Sai ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan, lallai Allah ya zaɓi annabi Adam ya kuma zaɓi annabi Nuhu. Wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi jama'ar annabi Ibrahim da shi annabi Ibrahim ɗin kansa. Wa ala Imrana, Allah ya zaɓi jama'ar gidan Imran da kuma shi Imranan kansa. Alal alamin, ya fifita su akan sauran mutanen duniya duka amma na zamanin su. Bi istijabati adiyatim, wato Allah na amsa addu'ansu. Wa jalul anbiya min muslim, kuma Allah ya sanya annabawa mafi yawa daga cikin zuri'arsu ne. Kaga Allah ya ɗaukaka su. Na'am.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Zuriyatan, wannan wata zuri'a ce, babu hamin babin shashin su, wato min walad babin, daga 'ya'yan shashi ne kenan, wato dukansu abu guda ne. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji na liddu'a man da'ahu, ga addu'a wanda ya roke shi. Wato idan har Allah ya sa maka damuwa, Allah ya baka daman ka daga hannu kuma ka roki Allah, ka samu lokaci ka roki Allah akan damuwa nan da Allah ya ɗora maka. Ina da ne ya yaye maka ne, inda bai da ne amsa addu'an ka, sai gashi kana cikin damuwan amma baka da lokacin da zaka zauna ma ka roki Allah ya yaye ma wannan damuwa. Saboda haka sai ka zauna ka ce Allah ya mun kaza, inda bai da niyan amsa addu'an ba zai sa ka yi ba. To kuma in kana addu'an nan, kar ka ce tuntuni nake addu'an nan buƙata bata biya ba, na gaji huta. Huta wanda kai nan ijaba ta kusa baka sani ba. Kuma idan kana roƙon Allah kaga abin da kake so ɗin nan Allah ya hana ka, ya ga baka shi gare ka ba alheri ba ne, sharri ne. Hana kan shine alkhairi. Kuma in ka roƙi Allah abu kaga baka samu ba, kar ka ce Allah bai amshi addu'anka ba. Allah ya ga yayi ma abin da yafi alkhairi gare ka shi yafi. Ta yi wa ko wani babban laifi wanda zai hana ka shiga aljanna, maimakon a baka wannan sai a gafarta ma don ka je ka shiga aljanna, kai baka sani ba. Kana nan kana cewa addu'a bata biya ba. Sai kuma me? Wato alimun, Allah masani ne. Na'am.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Udkur, wato ka ambata mutanen ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, idh qalat imra'atu Imrana, sadda matan Imrana tace, wato sunanta Hannatu bintu Faqud, lamma asala, sadda ta tsufa, washtaqat lil walad, kuma ta so al begen Allah ya bata da, ta tsufa bata da da, saboda haka ta yi begen ina ma Allah ya bata aihuwa. Fada'at, sai ta roki Allah, da ta roki Allah kan ya bata aihuwa, sai ga ta da ciki. Lokacin da cikin da ya kai wata 6 sai mijinta ya mutu. Mijinta shine Imrana, wato limami ne a masallacin Qudus, sai ya mutu. Ciki ya kai wata 6. To da cikin nan ya ƙarfi kafin ta aihu shine take addu'a. Rabbi, ta ce ya Ubangiji, inni nadartu laka ma fi batni muharrara, wannan abin da ke cikin ciki na, wato in Allah ya sa na haife shi lafiya kuma namiji na haifa, to na sanya shi ya zama mai hidima ga wannan ɗakin Allah, wato masallaci. In ya tashi bai da wani aiki sai aikin gina addini, wato gyara abin nan, kula da masallaci. Saboda haka fataqabbal minni.
فتقبل مني.
Fataqabbal minni, ya Allah ka amshi wannan addu'a tawa, wato ka bani ɗa namiji din kuma ka tabbatar da wannan abin da nake son nan in ga yayi.
إنك أنت السميع العليم.
Innaka anta samiul alim, lallai kai ne mai ji liddu'a ga addu'a, al'alim kuma masani bin niyyati, wato da niyoyin mutu bayinka. Wa halaka Imrana wa hiya hamilun, ta yi wannan addu'a sai mijinta kuma ya mutu lokacin tana nan da ciki, bata aihu ba. To bari mu ji yadda abin yake.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
To yanzu ta aihu, Allah ya kawo lokacin aihuwarta, ba wai wata 6 ta aihu ba, sai da ya kai lokacin aihuwa kenan ta aihu. Falamma ba ta, lokacin da ta haife wannan cikin, waladar ha, ta haifi cikin, jariyatun, sai ta ga gashi mace ta haifa. Wa kanat tarju an yakuna gulama, ita ko tana so ta samu ɗa namiji ne. Idza lam yakun yuharriru illa, tunda ba a yin irin wannan alwashi ba kance sai da ya'ya maza, domin kaga mace tana haila, mace abin nan ba ta da ƙarfi irin namiji, kuma mace tana haila ba za ta shiga cikin masallaci ba. Kaga wato in namiji take so, in har tun daga shi ta samu mace kenan, wato bukatanta ba ta biya ba, don mace ba ta da ƙarfin aiki irin namiji, sannan kuma abin nan tana haila, tana abin nan tana jinin biki, sannan kuma ga laluna ba zai hana cin wannan aiki. Saboda haka fala, to da ta aihu sai ta ga mace ta haifa. Kala, sai ta ce mutadratun, tana kai hanzarinta zuwa ga Allah. Ya rabbi, ta ce ya Ubangiji, inni wada'tuha unsa, ni na haife wannan ciki, wato kuma gashi mace na samu, namiji nake so domin ga aikin da nake so yayi, amma kuma ka bani mace kenan, wannan ya nuna buƙata ta bata biya ba kenan. Na'am.
والله أعلم بما وضعت.
Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah alhali ko Allah shine mafi sani game da abin da ta haifa, domin Allah nan wannan macen din ai Allah ya halice wannan macen cikin cikinta, kaga kuma tana gawa wa Allah. To alhali ko Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa, domin kamin ta haihun Allah ya san mace ce.
Sai kuma me?
وليس الذكر كالأنثى.
Sai ta ce walaysa dhakaru kal unsa, wato namiji bai zan kamar mace ba. Maimakon ta ce mace bai zan kamar mace, ba ɗaya take ba da namiji, da namiji da mace ɗaya suke? Kaga ba ɗaya suke ba. Kaga maimakon ta abin nan, hatta wajen addu'a ma kaga da akwai ruɗewa ciki. Maimakon ta ce ai mace ba ɗaya take ba da namiji, ba kamar namiji take ba, sai ta ce namiji ba kamar mace ba yake. Walaysa dhakaru kal unsa, wato namiji ba kamar mace ba yake. Sai kuma me?
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Wato abin nan, walaysa dhakaru kal unsa, wato namiji bai zan kamar mace ba, allati wacce ka bani, li'annahu yuqsadu lil khidma, domin ina nufin a bani namiji domin yayi wannan babban aiki ne. Wa hiya la tasluhu laha, ita kuma mace ba za ta yi irin wannan aiki ba, li bafiya, saboda rauninta, wa aurata, da kuma tsiraicinta. Kaga muryar mace tsiraici ne. Wato mace kullum tana gidan miji, abin nan, mace kullum abin nan ba a so ko da sallah mace za ta yi, an fi so ta lulluɓe jikinta kaf gaba ɗaya, ba abin za ta bari a jikinta sai tafin hannu kawai, sai fiskanta. Idan mace ta bar abin, an ta mace ta bar abin da ba fiskanta kurun da tafin hannunta ba, to ta yi tsiraici. Kamar mace ta bar wuyanta a waje, ko ta bar gashin kanta a waje, ko ta bar abin nan hannunta haka a waje, to duk wannan tsiraici ne. Sannan kuma muryar mace kansa tsiraici ne. Saboda haka yake nan, wato matan da take sallah amma ba ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya, ta bar fuskanta kullu tafin hannunta, ba sallah ba take yi. Wajibi ne za ta yi sallah kuma ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya, ba abin da ake so ta bari a jikinta sai tafin hannunta kurun da kuma fuskanta. Kuma lullubin nan ba wai sai matan aure kurun ba, ko bazaura musulunci ya ce ta yi lullubi, domin lullubin nan ai ƙara wa mace daraja yake yi. Ko mugun mutum ko wani arna ya ga mace da lullubi, tsoronta yake ji, ko ba haka ba? Amma in ya ga ta abin nan ta kona gashi fa. Saboda haka sai lullubin nan ba wai sai matan aure ba, ba wai sai abin nan sai bazaura kurun ba, matan aure ta yi, bazaura ta yi, budurwa ma ta yi. Saboda haka wajibi ne 'ya'yan musulmi su tashi da wannan tarbiyya na Islama. 'Ya'yanka a gida ƙanana wanda ba su yi aure ba, 'yan mata su riƙa lullubi, zaurawa su riƙa lullubi. Wannan lullubin nan ƙara musu daraja yake yi. An ce idan mutum ya ga mace ta yi lullubi tana zuwa sai ganta kamar dodo ce, kaga munafika, ya zama kafiri. Domin lullubin nan Allah ce ta yi, addini ne, ta yi addini kuma ka ce munafika. Ko wani ya ga wata ta musulunta tana lullubi ya ce kaga munafika, to wannan kafiri ne. Domin mugun magana irin wannan yana sa mutum ya zama kafiri. Saboda haka lullubi addini ne. Na'am.
Yanayin da makarantu wani irin kayan da ake sawa 'yan mata makarantun firamare suka yi ya daidai?
Eh, ba hijab ba, kaga ana rufe fuska, ana rufe jiki a eh?
Makarantar boko ma.
Oh, makarantar secondary school, makarantar boko.
Daga firamare ɗin ma.
Tun daga firamare ya kamata ku yi ƙoƙarin magana ta hanya mai kyau har a gyara. Allah ya sa a gyara.
Nan fa muna iya haɗu da ita da
Eh, ka gani wajibi ne a gyara hankali, amma a yi magana ga waɗanda abin ya shafa. A taimake mu abin nan, muna kira ga gwamnatin jihar Gongola, wato ta yi abin nan, ta baiwa 'ya'yan musulmi abin nan cikakken 'yanci na sanya sutura wanda ya dace da addinin musulunci a makarantun firamare da kuma na gaba da firamare. Kamar yadda Bauchi suka yi, kamar yadda Kaduna suka yi, kamar yadda Borno suka yi. Kaga abin yana da kyau. Sannan kuma wajen zama a classes, a daina haɗa namiji da mace suna zama, ga cinye namiji na bayyana mace, ba daidai ba ne, ya saba da tarbiyyar addinin musulunci. Irin wannan ya kamata ya ta rubutu mai kyau domin har a gyara abin, Allah sa a gyara. Amma kamin haka mun fara gyarawa daga gida, ko yawwa, kamar mutum ne ya ce yana so a yi shari'a, ka je ka kama fara da gwamnati, ka yi zafin kai, a kawo shari'a musulunci da ƙarfi. Haka musulunci ya ce? Kai ba musulmi ba ne? Fara shari'a nan daga gida. Ai kai a gidanka alƙali kake. Saboda haka duk abin da ya shafi na shari'a fara shi daga gida. Sannan kar ka ɗauki ɗan ka kai shi wajen alƙali. Su waɗannan alƙalan masu zama a kotu na, in ba mu je ba sai su zo su tashi, ko kuwa ne? Saboda haka har in za mu gyara kan mu riƙa bin shari'ar addinin musulunci, dole ne za a yarda mu yi. Amma mun ki, mun ce muna so su yi mana, wa zai mana? Mu za mu fara gyara abin da kanmu. To ci gaba. Sai ta ce wa inni samaituha Maryama, to ni wannan ya da ka bani, kaga mijin, kun ga mijinta ya mutu ko? To gashi ita take sa wa ya kuma suna.
Wa inni sammaituha Maryama, to ni wannan ya da ka bani ya Ubangiji, na sa mata suna Maryamu, wato ma'anar Maryam baiwar Allah. Na sa mata suna Maryam. Wato kaga nan kaga bata tara mutane ba ko bata raba alewa ba, bata raba goro ba, balantana tara kuɗin malamai a kira waɗansu mutane su zo kuma abin nan. Saboda haka ka'idar suna a addinin musulunci, idan matanka ta aihu, ya kamata mu san wannan. Irin wannan muke faɗa, suke ce mun zo da sabon addini. Mu kuma muna ce ba sabon addini ba ne, haka Allah ya ce. In ka ce kai musulmi ne, dole ka yi aiki yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi ya yi aure, annabi ya aihu, annabi ya yi suna, ya yi an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƴaƴansa suna. A sai idan matarka ta aihu, ka bi ƙari irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda musulunci ya nuna kenan. Matanka tana aihuwa, da an zo an ce matarka ta aihu, ka yi farin ciki akan wannan babban kyauta da Allah ya baka. Sannan ana so kuma wato ka yi kiran sallah kafin rana ta bakwai, ka yi kiran sallah a kunnen daman jaririn nan sau ɗaya a hankali, ka yi iƙama a kunnensa na hagu sau ɗaya a hankali. Duk mun sai da ake kiran sallah ne ko kiran sallah kunnen dama, iƙama kunnen hagu, shine malamin suke cewa kuɗuba, wato kuɗuba kenan. To idan kai wannan, idan Allah ya kai mu rana ta bakwai, in Allah ya baka rago da zaka yanka, to sai ka sai rago. Idan Allah bai baka ba, ragon mustahabi ne, ba dole ba ne. To idan Allah ya baka rago da zaka yanka rana ta bakwai ɗin nan, to sai ka yi maza maza bayan ka yi sallan asubahi, sai ka yi addu'a. Kana zaune a wajen lokacin dan ma na can wajen uwarsa, sai ka yi addu'a. Ya duk abin da ya so gare ka ka karanta, ko Fatiha ko salatu annabi, ko wace sura ka karanta wanda ya ma sauƙi. Bayan ka karanta, ka yi addu'a: Allah, na roƙe ka, wannan ɗa da ka bani, Allah ka sa masa albarka, Allah ka sa mai raya sunnan manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mai ɗaukaka addinin musulunci ne, Allah ka sa mai taimakon jama'a ne. Shikenan ka yi addu'a irin wanda addu'a mai kyau, sai ka shafa, sai ka ce to wannan ɗa na sa masa suna wani. Shikenan ka ga sanda kake addu'an nan, ɗan na can wajen uwan, uwan bata sa abin da kake yi ba. To bayan ka gama kuma sai ka je ka samu uwan, sai ka ce to sunan yaron nan wane, ko sunansa Yahuza ko. To in ka ga ce ga sunan yaron nan wane, to shikenan a cikin gidan kuma sai a gaya waɗanda suke cikin gidan sunan yaron nan fa wane. Idan rana ta fito, in Allah ya baka ragon da zaka yanka, sai ka yanka. Idan ka yanka ragon, ana so ka ci da kai da iyalinka, kuma ka ɗiba ka yi alheri da shi. Amma wanda za ku ci na nan da yawa, sannan kuma domin ta yi jinya, ka ɗiba kuma ka yi sadaka da shi. To ba a sai da wani abu daga cikin wannan ragon nan. To in abin nan sai a yi aski, ana so mustahabi ne a masa aski. Idan aka aske kan jariri kuma a rana ta bakwai, ranar suna din, ana so a yi sadaka da gashin, ma'aunin gashin kan jariri. An ce ma'aunin gashin kan jariri na yansu bai wuce rubu'u dinari. To in Allah ya hore maka kayi, in bai hore maka ba, aski ma ba wajibi ba ne. To ba ina zuwa tukun, bayan ka gama wannan, to kaga wannan dama haka musulunci ce a yi suna. Ka gani wato yaro jariri ba wai daga waje ne ake kiran mutane su zo su sa wa yaro suna ba, daga gida ake sa wa yaro suna har mutanen waje su sani. Waɗannan da suke zuwa daga wajen nan suna zuwa su ci goro ne, su samu kuɗi su tafi abinsu. Da an kwana bakwai in kace ya suna yaron, bai sani ba, ya riga ya cinye goro ko. Kaga kuma abin nan wato ka huta da abubuwa na bid'o'i. Yanzu suna ya same ka, in ba ka bi tsarin Islama ba, wahala ya same ka. Ana maka aiwa sai ka ji duk ka shiga cikin tashi hankali. Zaka je ka sayo goro, ga goro kuma ya yi tsada. Zaka je ka nemo kuɗin malamai ko, sannan a zo a taru a wajen, ka je ka gayyato waɗansu irin mutane, a je a cike kofan gidan. Taron nan ba Allah ya ce a yi ba.
Malam, to wannan jahilai ba sa taruwa ne?
Eh, wato a ce goron malamai ne, to ina na jahilai ko? Kaga wannan hanya ce ta damfara, hanya ce ta cuta kawai. Idan muka ce ga tsarin musulunci, za a ce ayan izala marowata ne, shi sa ba rowa ba ne. In zaka kyauta, yi yadda Allah ya ce. To idan akwai malamin da yake gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi suna ya tara mutane, ya kawo hadisin ko da da'ifi ne mu gani. Wannan shine tsarin Islama wajen suna. In kai wannan ka huta, ba ruwanka.
Akramakallah.
Na'am.
Shin yanzu ita mata ɗin tana iya ta yi wannan kutuba ɗin?
Ko da in ya kasance mijinta baya nan.
Wato ita mace tana iya yin kutuba nan, tana iya yi mana, ba kaga wannan ma ba kutuba ba, har suna ta sa gaba ɗaya. Ta ce wa inni sammaituha Maryam, ni na sa mata suna Maryam. Ko? Eh, kaga musulunci ya yarda mace ta yi yanka ma a ci. Yadda namiji ke yanka a ci, mace ma ta yi. Ba wani aiki ba ne, bismillah Allahu akbar shikenan. A yanka makogoro, a yanke jijiyoyi shikenan. A wasa wuka da kyau kamin a yanka.
Har yanzu malam, in za a yankan, za a yankan da sunan yaron ne ko dai?
A'a, in da yanka ba wani abin nan, da niyya ne, cewa da niyya bismillah Allahu akbar shikenan, abin da zaka ce kenan. Amma yankan da zaka yi nan, ai zaka yi da niyyan yankan suna ne na wannan yaro, zanen suna na wannan yaro. Na'am. A da asuba ka sa suna, in rana ta fito ka yanka rago. Idan baka da rago ba magana, baka da laifi. Ragon ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Na'am.
Kamar wanda za a suna lokaci ne da kaciya.
Suna da kaciya?
Eh, kamar yi ma yaro suna yau haka, sai kira wannan mutum ya masa.
A bar shi sai ya kai muddin kaciya tukun.
Dangane da nauyin gashi.
Eh.
Yanzu rubu dinar nawa ne?
Eh?
Rubu dinar nawa ne?
Ba sai ka tambaya ba, ni ban da kuɗi, ban san rubu dinarin ba. Sai an faɗi.
Aka ce naira 57.
To shi ne rubu dinarin naira 57. Eh? Kana da, ok, an ce rubu dinarin naira 68 ne yanzu. Na'am.
Miji da matan za su iya shirya sunan yaron kafin kwana.
Eh, ya kamata ka yi shawara da matanka wani suna ya kamata a sa wannan yaro. Sai ta ce kaza nake so, shi kuma ce a kaza nake so, kuma a zaɓi sunan da ba za a iya ɓata shi ba. Ko? A zaɓi sunan da kun sani shaidai na ƙoƙarin ɓata sunan mutane. Ko? Saboda haka nemi sunan da ba za a iya ɓata shi ba. In an ji an sa Suleiman su ce Sule. Ko? Ko kuma a ce Manu. Abubakar kuma a ce Garba. To, ko Habu. Eh? Na'am.
Abun nan kaga matan a ce ɗaukan kamar matan ne za ta yi yanka.
Eh.
Kuma tana da jinin biki.
Eh.
Kaga lokacin ba mai biki.
Biki.
To ba ta yin sallah, ta yi sallah.
Eh. Eh.
Yankan da take yin ya halatta mutum ya yi yankan?
Idan mace tana jinin biki ko tana jinin haila, ya kamata, ya halatta ta yanka, ƙwarai ya halatta ta yanka.
Za ta iya huɗuba a wannan lokacin?
Eh?
Za ta iya huɗuba kamar kiran sallah da iƙama a wannan lokacin?
Eh, za ta yi. Za ta yi. Mu yi tambaya a nan sosai domin wajen rikici ne, mutane ana rikitar da mutane. Wasu na ce na.
Shin wani wanda ba uban yaron ba ko ba uwar ba zai iya ma yaron kuɗi ba?
Eh, wato kaman wanda ba uban yaron ba ko uwan yaron ba zai ma yaron huɗu ba? Eh, zai iya yi. Ka san wani abin nan ina jin kunya ya je yi, kuma kaman bai iya abin nan, ya iya ma ba zai abin nan, ina ganin ba zai iya yi cikin mutane ba. To ya halatta kana iya tura wani ya je yi, amma ka yi da kanka don ka koya. Ai da ɗanka ne a cikin gidanka yake. A riƙe yaron sai ka yi kiran sallah kunnen dama a hankali, ka yi iƙama kunnen hagu a hankali. Hikimar yin wannan shine yaron da aka masa irin wannan kiran sallah kunnen dama, iƙama kunnen hagu, a cikin fiqh sunna juz'i na 3 babin ya suna sabin da yake magana kan zanen suna, ya ce yaron da aka masa haka Allah zai kare shi daga sharrin wata aljana ana kiranta Ummu Sibyan, wato takan shanye yaro inna.
Salamu alaikum.
Na'am.
Dangane da taron suna ɗin, in matan ta samu ta tara ƙawayenta ta taya ta wasu aikace-aikace a gida?
Eh. Ta tara ƙawayenta su mata me?
Ta taya ta aikace.
Ai ta gama aikace aikace tun ta haihu lafiya. Ba laifi ta kira wani ƙawar uwanta ko mace ɗaya ta taimake ta aiki. Amma ƙawaye mu da zuwa yi banda tsegumi. Kuma in kun samu Nurul Albabi a shafi na 28 zuwa 29 zuwa shafi na 30 zuwa shafi na 31, an ce mutumin da suna ya samu aihuwa sai je gayyato mutane a zo ana taron suna, abin nan mata na cikin gida, maza na waje, wayanda suka taru wajen Allah ya tsine musu albarka. Kuma matan da ta yi taron sunan nan duk taku da ana rubuta mata zunubi. Ku samu Nurul Albabi ku karanta. Bid'a ce.
Malamin da yake zuwa zanen suna ba bin shi sallah, bid'a ce yake yi, ba bin dan bid'a sallah.
Ana da cewa walima ne da ake a
A'a, walima ai aure ake yi. Annabi yayi aure, yayi walima, yayi suna, amma bai tara mutane ba.
Wai jama'atu Rahmatu.
Eh?
Wai jama'atu Rahmatu.
Jama'atu rahmatul mana gaskiya ne, amma kuma kana kaga mutane sun taru ba akan hanyar Allah ba, rahama ce taruwan sunan? Eh, in mutane suka taru akan kaman taron mu a nan, kaga Allah na sauko da mala'iku don karatun Alkur'ani. Taruwa ce wadda Allah ke so. Amma an kuka taru taruwan da Allah bai ce ba, taruwan nan ba rahama bace, azaba ce.
Kamar wani na neman haihuwa, Allah bai bashi ba, sannan wanda ya samu haihuwan sai yana murna, ya gayyato mutane don murna sabili da Allah ya bashi.
Eh, to in za ka yi mana, yi murna yadda Allah ya ce, ka yi yadda Allah ya ce, ko shi ne kar ka yi murna ka wuce ka shige gona da iri.
To.
Ai musulunci ya gwada ma in za ka yi murna ga yadda za ka yi.
Ana to sai rana ta bakwai kawai za a raɗa yaro suna.
Eh, sai rana ta bakwai kun zaɓa wa yaro suna. Wasu na cewa abin nan, wato akan yi, akwai dabaran da malaman nan suke mana. Kun gani idan aka aihu kwana 3, sai wani malami ya maza maza ce to za a ja masa huɗu ba ko? Ya ce eh. To bai koya maka huɗu ba nan, kullum ana huɗu ba huɗu ba koya mutane su iya. Eh? To kaga sai a je a yi huɗu ba. In aka yi huɗu nan sai a cewa an sa wa yaro suna lokacin. Ba yin haka, suna sai rana ta bakwai ake sawa. To bari in gwada muku ku gane cewa malaman nan taron sun nan damfara suke zuwa, ba wai aikin Allah ba ne. Kai da kai yanzu in ka abin nan ka abin nan in ka aihu ka tura wani malami kace je ma ɗanka kutuba, idan ya je sai ya tambaye ka wani suna za a sa masa, ko ba haka ba? Sai ka ce to a sa Musa Gwadabe, ko a sa Musa, a sa masa suna Musa. Shikenan tashi aje yi kudu ba, ya ce sunan yaro Musa. To sunan yaro Musa akan yi kudu ba irin wannan ne mutum ya san bai da abin da zai yanka, amma in ka san kana da abin da zaka yanka ka bari sai rana ta bakwai tukun. To yanzu rana ta bakwai ta zo, duk an zo kuma an taru. Shi wannan limamin da ya kuduban nan dama kai da kai da kafa da wuya nashi ne. Saboda haka suke kokuwa wajen zuwa kuduban nan. Kaga limamin ɗaya zai yi kuduba wajen uku ko biyar shi kadai, to kai biyar kenan da wuya biyar da kafofi da abin nan. To kun gani, bari mu gaya muku wani abu don ku gane cewa sunan nan ba su ke ba, an riga an yi sunan. To liman ya zo yanzu, duk jama'a kuma an taru, maroƙa kuma suna ta abin nan, mata kuma cikin gida ana nan a shiga wannan ɗaki, a shiga wannan kuɓi, duk asirin gidanka sai an tona rana. Sai dan ka kulle ɗakin ka ka fita, to shikenan. In ba ka ba inda kake kashi a je a gani. Sai gumi kun san mata kuma suka haɗu wuri guda, kawo labari iri iri. Matan kan ta je irin wannan wuri sai ta dawo maka da mugun ra'ayi, ta canza, baka san ta yi mata training mugun, ta haɗu da wata muguwar mace a can ta koya mata mugun hali. To lokacin da aka taru za a yi sunan nan, to a lokacin din shi wannan limamin dama ya riga ya kuɗi ba ya san sunan yaron din. To sai ya ce to za mu yi addu'a abin nan sunan yaro ne. Uban ya riga ya faɗa tun can fago, tun wajen kuɗi ba, sai da liman ya tambaya ya sunan yaron, shi uban ya sa sunan da kanshi. Ai shi wannan limamin din kawai announcer ne, faɗi kawai zai yi, ko sai a ce shi ne ya zo ya sunan. Mu lura da kyau, mu ke yin abin damfara ce kawai. To a bari ka yi da kanka.
Wai ba shugabanci kenan.
Waye shugabanci?
A su suna ganin an cire haka nan su ne shugabanni.
Eh, a Allah shine masani, kuma Allah shi ya nuna ga yadda za a yi ai.
Da ba a koya da ba a koya masa.
Shugabanci ka yi akan hanyar Allah. Kana shugaban ka karkace sai a barka.
Kowane rana da sunan.
Na'am.
A mutum zai iya barin matarsa ta je ta yi ma ‘yar uwarta barka da haihuwa.
Eh, wato idan matar mutum ta haihu, abin nan wata mata ta haihu, to tana da yar uwa, kamin ranar sunan kana iya barin ta ta gaishe ta, ta yi mata barka da haihuwa, an haihu lafiya alhamdulillah, ta yi murna ta dawo, amma ranar suna kar ta je. Na'am.
Yaya kuma batun yaya batun sallah matan tunda sai an cika kwana 40 ko?
Eh? Eh, a sai jini ya ɗauke.
Idan ta mace in ta aihu, idan jinin ya kai bai ɗauke sai da ya kwana 40 tukun, to wannan sai jini ya ɗauke ta yi sallah. Ko da ya kai kwana 60 ne tukun ya ɗauke, to lokacin da ta fara sallah. Kuma idan ta aihu yau kamar aka samu kwana 3 ya ɗauke, to sai ta yi sallah. Ko kwana 7 ya ɗauke sai ta yi sallah. Duk sanda jini ya ɗauke lokacin da ta yi sallah kuma.
Amma nan malam, yawanci sai ce sai kwana 40 ko.
Eh, wasu na cewa sai kwana 40. Kaga wanda wacce jinin ta ya ɗauke kamin kwana 40, in ta ƙi yin sallah sai kwana 40, akwai salloli a kanta. In ta mutu bata rama waɗannan salloli ba, za ta shiga wuta. To mu je.
وذريتها من الشيطان الرجيم.
To kun ga Allah bai mutum zuri'a, kuma ana so ya riƙa addu'a Allah ya kare shi ya kare zuri'an nan. Kowa na son ya samu dan kware ko? An ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. To saboda haka take addu'a, take cewa wa inni u'idhuha bika, ya Allah ni ina nema mata tsari game da kai, wato Allah ka tsare ta wannan ya wa zuriyataha da kuma zuri'arta mina shaitanir rajim, daga shaitan wanda yake tsinanne. Wato fil hadisi, cikin hadisi an ce ma min mauludin, babu wani jariri da za a haife shi illa masahu shaitan, sai shaitan ya shafa kansa. Duk jariri da aka haife shi yana faɗuwa duniya sai shaitan ya shafa kansa, sai ya faɗi yana kuka, ya shaitan ya taba shi, wato kenan ya shigo gidan rikici. To Allah sa mu gama lafiya. To kaga aka ce sai shaitan ya shafa shi hina yulud, kan da aka haife shi, wa yastahilla sarihan, sai ya faɗo yana kuka, illa Maryam wa ibnaha, sai Maryam da ɗanta kurun shaitan bai shafa su ba. Na'am.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
To ita Maryam fa taqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta, wato ya karɓe ta min ummiha, daga wajen uwarta. Allah ya ɗauki abin nan nauyin tarbiyyanta da kansa, bi qabulin hasanan, wato da karɓa mai kyau, wa anbataha nabatan hasanan, kuma sai ya raya ta rayuwa mai kyau, an sha ha bi kulkin hasanan, ya raya ta dabi'a mai kyau. Fa kanat tumbitu fil yawmi kama yanbitu al mawlud fil am, shi tana girma cikin ini kamar yadda jariri ke kwana ke girma cikin shekara. Wato abin nan sai abin nan annabi Zakariya abin nan a lokacin kuma kun sani ubanta ya mutu, mareniya ce. Saboda haka abin nan ana so kowa na so ya kwashi babban lada wajen renon maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Wato ni da mutumin da ya reni maraya fi sabilillah, ya mata tarbiya mai kyau, bai cuce shi ba, ni da shi kamar haka muke cikin gidan aljanna. Amma wanda ya cuci maraya, ya ci dukiyar maraya, maraya kamin ya girma ya cinye masa dukiya, dukiyar da ya ci nan ba dukiyar ci ba, wuta ya ci. To saboda haka kowa na ƙoƙarin ya samu babban lada. Na farko tun kun ga yar malamin su ce, sannan kuma bawan Allah ne, ubanta ya mutu, sannan kuma abin nan mareniya ce, sannan kuma kun ga yadda take. Saboda kuma sai kwashi lada mai yawa. To saboda haka sai suka kama su wajen 29 ne almajiran uban, an ce kuma dukkaninsu annabawa ne. Wannan ya ce ni zan rene ta, wannan ya ce ni zan rene ta, aka kama gaddama. To sai aka ce to yanzu abin da ya kamata a yi shine a tafi a yi ƙuri'a, kowa ya fiƙe alƙalami, don suna rubutun attaura, kowa ya je ya fiƙe alƙalaminsa na rubutun attaura ya zo da shi. Idan ya zo da shi a tafi kogin Urdun, a tafi a je a yi ƙuri'a, wato kowa ya jefa alƙalaminsa cikin ruwa. Idan alƙalaminsa ta tafi to Allah ya gwada kenan ba shi zai rene ta ba. Wannan ya jefa, wanda alƙalaminsa ta tsaya bata je ko ina ba, to ya gwada shi zai rene ta kenan. Saboda haka suka itifaki akan haka, aka tafi kogin Urdun, kamar a gansu kowa da alƙalami a hannu, ina son kuma ya rene ta. To farawa ne ya jefa alƙalami ya tafi, wannan ya jefa alƙalami ya tafi. Annabi Zakariya da ya jefa sai alƙalamin sai ya tsaya cak. To sun gane cewa shi zai rene ta, kuma kowa ba zai ji komai ba a zuciyarsa, sun san zaɓen Allah ne. To saboda haka annabi Zakariya sai ya rene ta. Dama annabi Zakariya yana auren kanuwar jatumarta, kaga wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To saboda haka fata qabbalaha rabbuha bika ko wa kafalaha Zakariya, sai annabi Zakariya ya rene ta.
Wato sai ya gina mata abin nan bene cikin masallaci da tsani, shine abin da tsani, wato shine kuma abin nan limami lokacin kenan, da tsani wanda yake zai iya takawa ya je ya same ta ya kai mata abinci. Dama gidansa kusa da masallaci ke, kun san kuma bayan Allah ba su cika rabuwa da masallaci ba. Saboda haka kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, duk sanda annabi Zakariya shiga gare ta cikin mihrab, in an ce mihrab wato wajen fi ɗaukaka cikin masallaci, in ya je don ya kai mata abinci, waje da inda harizqan, sai ta da wani irin abinci kuma a wajenta. Qala, sai ya ce da ita, ya Maryam, ce ya ke Maryam, anna laki hada, ina ke samun wannan abinci? Domin in ya kawo abinci, ya kawo mata abinci, sai ta da abincin da ba a lokacin ya kamata a same shi ba, sai ya samu irin abincin a wurin. Abincin da ya kamata a samu lokacin bazara sai ya same shi lokacin hunturu, abincin da ya kamata a samu lokacin hunturu sai ya same shi lokacin bazara a wajenta. Ina mamaki wa yake zuwa ya kawo miki wannan abinci? Ga abin da ta ce. Qalat huwa min indillah, sai ta ce wannan abinci daga Allah yake zuwa min, ya tini bihi min aljanna, daga aljanna Allah ke kama abincin nan. Inna Allah yarzuqu man yasha, lalle Allah yana arzuta wanda yake so ya arzuta shi bi ghairi hisab, ba tare da lissafi ba, ya baka ya sake kara maka ya sake kara maka, ko lissafi bai yi. Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
To dama shi annabi Zakariya kuma ya ci shekara 120 bai aihu ba, matarsa ma ta tsufa, shekaranta wajen an ce 90 ko da 8 in ban manta ba. To da ya zo ya kalli rayuwar wannan yarinya, ya ga ga shi yana kawo mata abinci, amma in ya zo sai ta da abincin da ba lokacin shi kamata ya samu ba, sai ta da shi nan. Hunalika ay lamma ra'a Zakariya zalika, lokacin da annabi Zakariya ya ga haka, wa alima anna al-qadira ala ityani shay'in fi ghairi hinihi, wato ya san cewa wanda ke da ikon ya kawo wani abu ba a lokacinsa ba, qadirun alal ityan bil walad, ina da iko ya ɓoye mutum da alal kibar duk girman sa, ko ba zai iya ba? Zai iya. Wa kana ahl, wato gashi kuma mutanen gidansa duk sun tsufa kenan, matansa ta tsufa. To a nan annabi Zakariya da ya ga wannan, kun san bawan Allah in ya kalli abu ina tunani, wato da'a Zakariya rabbahu, wato sai annabi Zakariya ya roki ubangijinsa. Lamma da kalal mihrab, lokacin da ya shiga cikin masallaci lissalatin zai yi sallah, jawfin laili, tsakiyar dare, ga Maryam can a sama, shi kuma yana ƙasa zai yi sallah. Qala, sai daga hannu sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, wato ya Allah ka yi min baiwa da wata zuriya tsarkakakka daga gare ka ya Allah, innaka sami'ud du'a, lalle Allah kai mai amsa addu'a ne. Wannan shine addu'an da ake in ana neman aihuwa. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Na'am.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
To wannan ya gwada ga yadda ake addu'a, sai in kana son, kana da damuwa kamar neman aihuwa da sauransu, Allah kurun kake roko, ba zuwa wajen yan boka kake yi ba. Abin nan ka tafi wajen wani boka ya baka magani itace ka je kana ta shawar don ka aihu. Fanadatul mala'ika, da yawan addu'a sai mala'ika, wato mala'ika Jibril ya kira shi, wa huwa qa'imun, alhali shi annabi Zakariya yana tsaye kaman a gan shi, yusalli fil mihrab, yana sallah cikin masallacin nan, wato kuma tsakiya a cikin duhun dare. Mala'ika Jibril ya ce masa, annallaha yubashiruka bi Yahaya, lalle Allah yana maka bishara cewa zaka aihu, kamar da ka roki Allah ya baka aihuwa, Allah zai baka aihuwan, zaka aihu, amma sunan dan Yahaya. Kaga kafin a yi cikin dan Allah ya masa bishara da sunan dan ko? Saboda haka musaddiqan bi kalimatin min Allah, shi wannan Yahaya kuma wato mai gaskatawa ne da wata kalma daga wajen Ubangiji, wato zai zo ya gaskata annabi Isa. Wa summiya kalimatan, an ambaci annabi Isa an ce kalma, li'annahu, domin shi kulika an halicce shi ne bi kalimati kun, wato Allah ya ce masa kun fayakun. Na'am. Wa sayyidan, sannan kuma zai zan shugaba, wa hasuran, sannan kuma zai zan wato tsararre, mamnu'an min nisa'i, ba zai wato zai zan wato tsararre, ba zai mutum in an ce tsararre kamar annabi Yahaya, wato mutumin da bai kwanciya da mace. Wa huwa abin nan, wa huwa fil qamus, a cikin qamus ko an ce alhasur man yatin nisa wa man la yatin nisa wa huwa qadirun ala dhalik, mutumin da zai iya kwanciya da macen amma bai yi, yana da lafiyarsa, ba wai baba ba ne, amma bai yi. Na'am.
ربي أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
To sai shi sadda yake sallah cikin tsakiyar dare ɗin nan, lokacin da ya gama sallah kuma ya daga hannu yake addu'an nan, abin da yake nufi da Allah ya bashi da, wato sukutun Allah ce ga da, domin yana ganin ya tsufa shekara 120, mata ta tsufa shekara wajen 98 ko da wani abu. Saboda haka ina ganin ba za su aihu ba yanzu, don ko jima'i ba su yi. Saboda haka abin da yake so sai Allah ya bashi ɗa ne sukutun. To sai Allah ya ce masa da ka haihu kuma sunan ɗan Yahaya. Qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji anna yakunu li gulamun, yaya da zai kasance gare ni, wa qad balagani al-kibaru, alhali girma ya kai makura, na kai makura ga girma, wato shekara na 120, wa mar'ati aqirun, sannan kuma matata bakarara ce ba ta haihuwa, balaga 98, wato shekara ta 98. Qala sai Allah ya ce masa
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Qala sai Allah ya ce da shi kadhalika Allah, haka nan dai Allah yake aikata irin abin da yake so, la yujizuhu shay'un, ba wani abin da yake gagaran Ubangiji. Sai kuma ya ce me?
قال رب اجعل لي آية.
Sai Allah ya ce masa, sai annabi Zakariya ce to qala ya ce rabbi ya Ubangiji ij'al li aya, ka sanya mini wata alama ala hamli imrati, in matan nan tawa ta yi ciki, ina so ka gwada min wata alama in gane cewa matan nan ta yi ciki. Kaga wannan Allah wato yana gwada cewa sai da Allah ya amshi wannan addu'ansa sai ya da masa da ƙarfin saurayi, kuma an ce dan shekara 33, matarsa kuma ya da mata da ƙarfin budurwa ya shekara kamar 15, ya gyara mahaifanta, sai ya sa masa sha'awan jima'i, ita ma ya sa mata sha'awan jima'i, saboda haka suna kwanciya da juna. To kaga yanzu ciki ya shiga ko bai shiga ba shi bai sani ba. To ka san mutum ina son abu kullum ina son da gaggawa, ya ce Ubangiji idan matan nan tawa ta yi ciki ina so ka gwada mun alama har in gane cewa ta yi ciki. Shine ke cewa qala rabbi ya Ubangiji ij'al li ayatan, ka sanya min wata alama ala hamli imrati, akan ɗaukan cikin matata, in ta yi ciki ɗin nan in sani. Dan mace in ta yi ciki ana ganin alamomi, kaga tana ƙirji na ciwo, mara na ciwo, kai na ciwo, baya na ciwo, ko tana amai, ko da kuma ko kuka san sauran.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا.
To kala sai Allah ya ce masa ayatuka, alamar ka akan ɗaukan cikin matarka, alama da zaka gane cewa matarka ta yi ciki, idan cikin nan ya shiga Allah tukalliman nasu, za mu hana ka magana da mutane, ko ka nemi ka yi magana da mutane ba za ka iya ba. Kun ga malami bai iya magana da mutane, limami ne kuma kaga akwai wani abin nan. Saboda haka Allah tukalliman nasu, za mu hana ka magana da mutane salasatu ayyam, wato darare ini uku, ai bil yali da dararenta, illa ramza, sai nuni kurun. Da matan ta ɗauki ciki, a matsayinka na limami, malamin addini mai karantar da mutane, wato da ka fito don ka je masallaci a yi sallah ba za ka yi magana da mutane ba. Da ka fito za ka yi magana da mutum sai ka ji kuma ba ka kasa, ba za ka iya ba. Amma in za ka yi sallah ko za ka yi karatun littafin attaura ko abin nan attaura, ko za ka yi wani aiki haka wanda ba magana da wani ba, tsakaninka da Allah ne za ka iya. Amma in ka ce ka yi da mutum ba za ka iya ba. To in ka ga haka matanka ta yi ciki kenan. Illa ramza, sai ishara kawai, wato ko magana za ka yi sai ka yi magana irin ta bebe. To da ka ga haka to matanka ta yi ciki kenan. Na'am.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
To sai ce wa da kun rabanka ambaci Ubangiji ka kasiran da yawa, wasabbi wato kai tasbihi, salli salli wato kai tasbihi bil ashi wal ibkar, wato maraice da kuma safiya, awakirin laili wa awailihi, li shukrin ni'ima, saboda godiya ga ni'ima wato da Allah ya baka. Wa kana bainal bisharati wa bainal wuladati Yahaya zamanun madid, wato tsakanin wannan bishara da kuma aihuwan annabi Yahaya babu lokaci mai yawa. Li'anna su'alul walad wal bishara bihi kana fi sadri Maryam, wato abin nan tsakanin wannan bishara da aihuwan Maryam, li'anna su'alul walad, min roƙon da da yayi, wal bisharatu bihi, da kuma bishara da aka masa, kana fi sadri Maryam, wato sun kasance cikin lokacin Maryam tana karama ne. Wato aihuwansa kuma kana ba da wato bayan ta girma ne, a sai wato zamanin madid mai tsawo ne, bayan ya kai shekara ta abin nan 13. Na'am.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
To yanzu ana magana kuma kan ita Maryam din kanta. Wa idh qalat al mala'ika, ka ambaci sanda mala'ika Jibril ya ce Wato lokacin ya Allah ya aiko shi zuwa wajen Maryam, ya ce idh qalatil mala'ika, sadda mala'ika Jibril ya ce ya Maryam, wato ya ce ya ke Maryamu, inna Allah astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki, wa taharaki, kuma ya tsarkake ki, min masisi rijal, daga shafan mazaje, wastafaki, kuma ya zaɓe ki kuma zaɓe na biyu, ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki akan matan mutanen duniya duka na zamanin ki, wato babu mace mai daraja irin ki. Mala'ika Jibril ya zo ke gaya mata wannan magana, sai kuma ya ce mata me?
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Sai ce ya Maryam qunuti li rabbiki, ya Maryam, wato ki da'a ga ubangijinki, wasjudi, kuma ki masu jada, warka ima arrakin, ki ruku'i tare da masu yin ruku'i, ay salli ma al musallin, ki sallah tare da masu sallah. Na'am.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
To sai Allah ya kawo wani abu domin ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato maganganun da yake faɗin nan akwai ban mamaki, domin kun ga da wannan abu ke faruwa ina nan a wajen ko duniya bai zo ba, amma kuma ya kawo wannan kisa yadda yake daidai haka ne, ya gwada ina samun wahayi daga wajen Allah, shi manzon Allah ne. Shi ne Allah ke cewa zalikal madhkur, wannan abin da aka ambata, min amri Zakariya, na al'amarin annabi Zakariya, wa Maryam da Maryam, min anba'il gaibi, ina daga cikin laburra na gaibu ko nuhihi ilayka, amma muke wahayinsa zuwa gare ka ya Muhammad. Wa ma kunta ladayhim.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
To sai Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, ba ka nan tare